A ranar Alhamis mata lauyoyi ƙarƙashin inuwar Women Lawyers Congress ta jagoranci gudanar da zanga-zanga a titin Tukur da ke jihar Kano. A yayin tattakin da suka yi, sun yi kira ga Sufeto Janar na 'Yan Sanda Kayode Adeolu Egbetokun da kada ya saurari kiran Gwamna Abba Kabir Yusuf. Jaridar Daily Trust ta rawaito yadda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana takaici da zargin cewa son rai da biye wa wasu ya hana Kwamishinan 'Yan Sanda Ibrahim Adamu Bakori zuwa bikin 'yancin kai. Shugabar ƙungiyar mata lauyoyi, Barista Nafisa Abba Ismail, ta bayyana cewa wannan buƙatar ta gwamna ba ta da tushe face siyasa. Sannan ta ƙara da cewa haka kuma na iya dagula tsaron jihar Kano bayan ana samun zaman lafiya da kwanciyar hankali saboda aikin kwamishinan. A cewarta, a lokacin da al'amuran tsaro a jihar Kano ke cikin barazana, irin wannan mataki na ƙara kawo alamar tambaya kan niyyar waɗanda ke riƙe da madafun iko. Sannan ƙungiyar ta zargi gwamna da ƙin baiwa 'yan sanda haɗin kai, har ma da watsi da buƙatar mataimakin IGP da ke son ganawa da shi kan batun tsaro. Sannan ta ƙara da cewa sakin fiye da mutane 300 da ake zargin 'yan daba ne a lokacin zaɓen raba gardama a Kano ya zama misalin yadda siyasa ke lalata tsarin doka a jihar. Sannan ta yi gargaɗin cewa yawaitar ƙungiyoyin daba, satar akwatin zaɓe da makamantansu na ci gaba da barazana ga rayukan al'umma. Sannan a gefe guda kuma, wata ƙungiyar farar hula mai suna One Kano Agenda ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gudanar da bincike kan janye jami'an 'yan sanda daga bikin cikar Najeriya shekaru 65 a Kano. Sannan jagoran ƙungiyar, Comrade Abbas Abdullahi Yakasai, ya bayyana wa manema labarai cewa abin da ya faru ya zubar da darajar bikin samun 'yancin ƙasa. Sannan ya buƙaci gwamnati da ta hukunta duk wanda ya yi rawar gani a wannan lamari, sannan yana gargaɗin cewa bai kamata a bari siyasa ta ruguza manyan bukukuwan ƙasa da suka shafi kowa ba.